Bayan shekara guda kaɗai ana mulki. Amma abin da ya kamata ka sani, da mu da arewacin Najeriya muna da babban matsala ta yawantakewan aihuwa. Wannan ita ce Ummul ba'isa talauci da muke fama da shi. Sai ka ga mutum guda yana da 'ya'ya 20, yana da 'ya'ya 30. Amma duba ka gani a ƙasashen duniya na Laraba, yanzu Arabie Saoudite ita ce inda akwai Makka, inda akwai gida na Allah. To waɗannan mutanen da su ne Laraba, su ne aka yi a ƙasar su addini. Yau average ɗin yawantakewan yara bai kai uku ba, biyu ne da rabi. Kowace family tana da ya'ya biyu da rabi, ko a ce ma uku. Haka nan ne duk ƙasashen Laraba, duk ƙasashen Musulmi. Amma mu a iyali, a gida guda za ka iske 'ya'ya sun kai 10, su kai 20, su kai 30. To wannan shi ne mafarin talauci. Kuma abin da ya sa haka, mutane ba su da ilimi, ba mu yi karatu ba. Karatu shi yake sa mutum ya gane cewa yara in suka yi yawa mutum zai yi talauci. Yanzu duba high class ɗinmu, kamar jami'ai na ƙasa, ministrori ko manyan soji ko manyan ma'aikata, ka shiga gidajensu ba ka iske wani wanda yake da 'ya'ya 30. Alhali su ne masu kuɗi.
Ko shi yasa kwanan baya ka ja kunnen ministocin ka kada su yi aure?
Eh, shi ne nace musu kar su
Sun saurari wannan gargaɗin naka, ba wanda ya ƙara aure tun da kai magana?
Wanda ya ƙara aure kore shi nake kenan, ba za su iya ba.
Eh, da muka ji wannan muka ce shugaba da gaske yake dai koko dai?
A da gaskiya nake, duk ministan da ya
Amma gaskiya ne duk ministan ka yanzu bai sai aure ba?
A kware ko, wanda ya ƙara mai mata da yawa na ƙyale shi, amma wanda yake so ya ƙara ina kore shi.
Excellency, mun gode ƙwarai. Jama'a, kun saurari shugaba Muhammad Bazoum, shugaban jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka wanda suka zo nan Washington domin halartar wannan babban taro na ƙasashen Afirka da Amurka ta gayyato domin a yi a nan. Excellency, mun gode ƙwarai da gaske.
To sannu, madalla.
To madalla, merci beaucoup.